Kun yi alama inda aka tsaya?
Na al-khawarij za ta shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A karatunmu na baya mun yi bayani akan inda Sheikhul Fauzan hafizahullah yake mana bayani dangane da sharhin Malam Barbahari rahimahullah da ya ce usulin bid'a guda huɗu ne. Asalin bid'a daga kafa ɗayan huɗu ya samu. Muka ji na farko kafar Shi'a. Duk wata bid'a wacce ta samu daga tunanin son wani bawan Allah salihi aka wuce iyaka akan ƙa'idar sunna a san shi, to tana shiga irin wato nau'in bid'ar Shi'a, saboda su sun wuce iyaka a san bawan Allah salihi wato Aliyu bin Abi Talib. Aliyu bin Abi Talib rahimahullah ko radiyallahu anhu shine khalifa na uku bayan Abubakar da Umar. Yana da jini da Annabi sallama a matsayin ɗan uwan uba ne ya haife shi. Sai su suka ga cewa ya kamata, ba da dalilin Alkur'ani da hadisi ba, ya kamata a ce jinin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama zai zamo khalifa bayan shi, amma ba wani dalili ne ba a rubuce cikin Alkur'ani ko Annabi ya faɗa haka. To wannan bid'a farko kenan, al-ghulu fi hubbi salihin. Sai bid'a ta biyu, qadariyya. Muka ji qadariyya ba wai ana nufin yan dariƙar qadariyya ba. Daga kalmar qadar, su kala biyu ne, sun wuce iyaka ne akan sha'anin ƙaddara. Kashin farko ba su yadda da ƙaddara ba gaba ɗaya, su suna musu, suna inkarin ƙaddara. Ya za a ce mutum yana cikin uwarshi an ce ɗan wuta ne shi tun ma bai zo duniya ba, an rubuta mai zai yi aikin kaza da kaza da kaza, wannan ɗan aljanna, wannan ɗan wuta. Wai ƙwaƙwalwarsu ba ta kama ba. To duk wanda ya zo da bid'ar da ƙwaƙwalwa ce take gaya mishi a yi ko kar a yi, a yadda ko kar a yadda, yana shiga cikin wannan usul ɗin. Ƙadariya farko kenan. Sai kuma ƙadariya jabariya. Ƙadariyan da su suke ganin Allah ya tirsasa ma mutum aikin laifi, kuma ya yi laifin kuma a kama shi a ƙona shi ranar alkiyama. Wato kamar zalunci kenan aka jingina ma Allah. Allah bai ƙaddara ma mutum sabo. Mun ji ƙa'ida ta sunna, ba a yadda ko imani da ce Allah ya ƙaddara ma mutum sabo ya sa shi kuma dole, ba a kafa hujja da ƙaddara a wurin sabo, sai a wurin al'amura waɗanda suke na kauniya ko shar'iyya. Amma idan aka ce mutum ya sha giya, Allah ne ya ƙaddari zai sha giya, ko Allah ne ya ƙaddara mai shan giya a wannan rana, wannan magana ce da ba ta karɓuwa a duniyar sunna. Mutum ya yi zina, Allah ne ya ƙaddara mai je zinan nan ya yi, kuma Allah ya kama shi ya ƙona da wannan laifi. Ba a kafa hujja da ƙaddara a nan. Sai dai al'amura wanda suke na yau da kullum, alherinka da sharrinka. Amma saɓo ya riga ya bayyana matsayi na saɓo. Ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannam. Ati'u Allah wa ati'u rasul. Ya riga ya gaya mana daidai, ya kuma gaya mana laifi. To wanda ya zaɓi daidai da ƙarfin iko da Allah ya ba mutum, ya zaɓi daidai. Wanda ya zaɓi laifi Ƙarfin iko da Allah ya ba mutum ya zaɓi laifi, kamar misalin mu a masallaci, kowa nan na da ƙarfin ikon ya fita ya tafi wurin sharholiya, kowa yana iya zuwa nan. In ka tafi ba za a kore ka ba, za a baka wurin zama, amma baka zaɓi zuwa can ba sai ka zaɓi zuwa masallaci. To sai dai mu sani wa mata sha'una illa an ya sha Allah, ko ma me za ka so to ba zai fita daga cikin ikon Allah ba. Allah ya riga ya san dukkan abin da za ka yi. Shi ya halicci laifi, ya halicci daidai. Wasu sai suka wuce iyaka akan cewa Allah bai halicci saƙo ba. Su ‘yan jabariyan nan su suna gani mutum ne ya halicci saƙo, amma Allah ba shi ya halitta ba, wannan laifi ne. To waɗannan su ne bidiyoyi biyu da muka ji. Yau za mu tashi kafar bidi'a ta uku, wanda muke neman Allah ya mana tsari da su gaba ɗaya. Wato dukkanin waɗannan ƙafafuwa kuskure ne, ɗaya daga ciki musulmi ya siffanta kanshi da ɗaya daga waɗannan abubuwan. An yi alama nan za mu tashi insha Allah. Alfirqatu thalisa, kun ga gurin? Bid'a ta uku shine firqatul khawarij, wato ƙungiyar khawarijawa kenan, ko ɓangare na waɗanda suka fita daga cikin al'umman musulmi. Wannan bid'a tana da kyau mu kasa kunne mu jita. Ba mun yi wannan ba? Ba mi ba? Tayi. Alladhina yakhrujuna ala wali al-amri al-muslimi. Fauzan ya ce su ne wanda suke fita daga mulkin shugaban musulmi. Shugaban musulmi. Idan shugaba musulmi ne, ka'ida ta sunna zaka haƙura ka sallama akan shine shugabanka. Maganar sako dole ne ya sako domin ba ma'asumi ba ne. Da mu'tazila da khawarijawa da wasu ire-irensu su ne suka ce baya halatta shugaban musulmi ya sako. To shugaban musulmi ba mala'ika ba ne. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, mala'iku kenan. Amma mutum ba annabi ba, ba mala'ika ba, to ya zai ba zai sako ba. Da ni da kai da su masu magana waye bai sako? Kowa yana sako. To su suka ce in har ya sako to dole ne a sauke shi a nada wani. To wannan shine asalin tunaninsu akan kwato mulki a gyara mulkin musulmi. To don haka sai suka fita daga shugabanni na musulmi. Wa yashquna asa at-ta'a wa yukaffiruna bil kaba'ir. Don haka sai suka raba da'a ga shugaba gida biyu. Ni ban yarda da shugabancin wane ba, sai suka samu yan goyon baya guda 50, 100, 1000, miliyan, miliyan 2, su ma ba su yarda da shugabancin wane ba. Me yasa? Saboda yana sabo. Wasu kuma suka ce a mu mun yarda da shugabancin mai shugabanci. Kun ga musulmi sun rabu gida biyu, shine suna tsaga tsakanin da'a, tsakanin musulmi wurin yi ma shugabanni da'a. Wannan ba sai na yi dogon sharhi ba saboda kuna ji da kunnuwanku irin wa'azuzzukan da ake yi, kuma abin takaici da sunan salafiya. Salafiya ta barranta daga wannan irin wa'azi, cewa mu ba mu yarda da gwamna ba, ba mu yarda da shugabancin shugaban ƙasa ba, mu yarda da shugabancin gwamna ba. Wannan ba tunani ne na da'awar salafiya ba. Ko ma wane ne yake kan mulki, kai dai tsara tauhidinka, Allah zai saka maka da tauhidinka. Amma in ka biye ma sha'anin shugabanci to zaka rude ne, zaka rude. Amma mu duk wanda Allah ya bashi shugabanci musulmi yana da muna mai mubaya'a kai tsaye ba tare da sai ya nema ba. Mubaya'an mu kai tsaye gare shi a matsayin shi na shugaba. Amma yin tawaye baya kawo natija akan wannan. To su kawarijawa suna raba tsakanin musulmi akan wannan. Wa yukaffiruna bil kaba'ir allati duna shirk. Daga cikin usul ɗinsu na biyu, suna da zabin ra'ayin addini wanda har ba sa rabe tsakanin sabo da shirka. Idan da za su ga ɗan giya, za su ce arne ne wannan, arne ne wannan, ba ma musulmi ba ne, ya za a yi musulmi ya sha giya?
Duk musulmin duniya sun yadda giya haramun ce. Amma in aka samu mutum ya aikata wannan laifi na shan giya, ƙa'ida ta musulunci shine wannan mai aikata kaba'ir, in Allah ya so zai ƙona shi, in Allah ya so zai yafe mai. Wannan haka musulmin duniya suke. Amma su kuwa suka ce la, wuta zai zauna ciki dawwamamme, ba zai shiga aljanna ba har abada, kuma ba za su yi sallah da shi ba, ba za su yi komai na musulunci da shi ba. Saboda zafin ra'ayin addininsu suna gani babu wani abu sabo. Sun ce fa ma za ba'dul haqq illa dalal, me bayan gaskiya sai bata. Suka kawo ayar Allah amma suka ajiye ta ba a wurinta ba. Shin shan giya musulunci ne? Amsa sai a ce a'a. Sai su ce to tunda ba musulunci ba ne, wannan kafirci. Kun ga wannan tafsirin nasu akwai haɗari. Ayan nan fa ma za ba'dul haqq illa dalal sananniyar aya ce da kowane musulmi ke karanta ta, amma a ma'ananta. To su ku sun murda ma'anan zuwa ga manufarsu. Shin ƙarya musulunci ne? A'a. Su ce to kafirci ne. Wato su daga musulunci sai kafirci. Har yau a cikin matasa ana samun irin waɗannan, wa'in ma yana da fushi da yawa, wa'in ma yana da kaushi a wurin addini, wa'in ma ya ɗauki aƙidar ya tabanninta. Amma ana samun wannan a ciki. Ce wannan ai arniya ce, saboda ta yi shigan banza. Ta yi shigan banza, ta fito da kai, ta fito da ƙirji, ta fito da jikinta waje. Ce wannan arna ne. Musulma ce, ce ya za a yi musulma ta wannan arniya ce. To wannan aƙidar tasu babu kyau. Wannan mai saɓo ce, wannan fasika ce, yayi. Amma a ce mata kafira ko arniya, wannan la ya juzu shar'an. Ba a kafirta musulmi da zunubi. Shi yasa ake yawan gyara ga waɗansu, zaka ji sun yi rubutu saboda kishin addini su ce su wane suna kaza kaza, wannan kafirci ne. Har da wani ma mai da'awar salafiya a Misra ya ce wannan banki duk wanda ya mu'amala da riba a bankunan riba ya hukunta su gaba ɗaya cikin kafirai. Mu'amala da riba bala'i ne, saboda ranar alkiyama ma la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dan mai cin riba ranar alkiyama yadda ka san mahaukaci haka zai tashi, kamar me aljani ya buge mutum. Haka Allah ya buga misali cikin Qur'ani. Shi yasa dukkan bankuna da suke sarrafa kuɗi akan riba, ko wuraren insurance da suke sarrafa kuɗaɗensu akan riba, ko wuraren revenue da suke sarrafa kuɗaɗensu kan riba, baya kamata musulmi ya aiki a wurin. Talauci bala'i ne da kowa yake gudun shi. Annabi sallallahu alaihi yana addu'an neman tsarin Allah da kafirci da talauci a wuri ɗaya. Wasu tuna mana wannan addu'a? Kaga ba sai ka je da nisa ba, kowa zai tuna. Annabinmu yana neman tsarin Allah daga kafirci da abin nan minal kufri wal faqri, daga kafirci da talauci. Talauci bala'i ne ai, saboda da yawa mutane ta talauci suka yi ma Allah kafirci, wasu ta talauci suka shiga wata mummunan hanya. Talauci hanya ce da shaidan ke amfani da ita domin ya cimma manufar shi. Amma idan kana da wadatar zuci, to ba za ka zama kuma mai talauci ba. Domin wadata, wadatar zuci shine mafi girman wadata. Allah ka azurta mu da shi. To kada wai dan talauci ya sa ka ce kai za ka yi aiki a inda Allah ya haramta. To wannan shine abinsu na biyu, gabar aƙida na khawarij na biyu. Bayan itiqadin su akan cewa a fita daga mulkin mai sabo, suka kuma ce duk mai sabo kafiri ne. Kun ga shi yasa su a ganin su waɗannan mahukuntan kafirai ne. A rubutun su zaka ji suna cewa duk ƙasar da akwai bankin riba to sahibu ha kafir, kai mai mulkin ƙasan kafiri ne. Domin me? Sai suka ce ya halatta haram. Wannan hukuncin mai muni ne fa, da baki kamar lafiya lau. Kamar yadda suke cewa Fahad, Sarki Abdallah ko yanzu Sarki.